Kuma daga cikin tsarin akwai tafiya. Misali, ga tafiya aikin umra da za mu yi bayan mun yi wannan irin jawabi lokacin aikin haji. Da wannan muke cewa a darasin Musulunci, mutum tara yake baya cika 10. Kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk dan adam in ya bi abu daidai, wani lokacin kuma gajiyawar dan adam sai ya kuskure gu kaza. Da wannan muna kira ga dukkan mutane, abokan hulɗa na kusa da na nesa, abinda duk muka yi musu wanda ba su ji daɗi ba, wato wanda kuskurenmu ne, muna roƙon a yafe mana. Kuma in wani ya mana, mun sani ko ba mu sani ba, mu ma mun yafe. Wannan yana daga cikin tsari na tafiya. In za ka yi, ka nemi yafiya, kai ma ka yafe abinda yake na wani a hannunka, ajiya ce ko bashi ne da makamantansu, ka biya bashin, ka mayar da ajiyar, ka shaida abubuwan da ka sani wanda za a nemi bayaninsa a gurin ka. To alhamdulillahi, ni dai na sani iyakacin iyawa, duk da zamowa ta manomi, ba na tsammani akwai mai bi na kwabo a aikin barema na ƙodago. Kuma Allah ya sa albarka haka, kuma hulɗoɗi duk da muke yi na iyakacin iyawa. Kuma duk abin da yake ya shafi mantuwa, to wannan kuma halin ɗan adam ne. To sannan kuma lalle ne mu zauna da junanmu lafiya, mu yi wa ƙasarmu addu'a alheri. Mu ma da za mu tafi kuma na addu'a. Ɗan adam yana da buƙatar addu'a ko gida ko daji, a raye ko bayan ya bar duniya. Wato Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin imanin da ka bamu. Allah ka tsare mana rayuwarmu da mutuncinmu da 'ya'yanmu da matanmu da ƙasarmu da ƙasashen duniya na al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa'yanda ba musulmin ba, Allah ka buɗe musu ƙofa zuwa ga addinin Musulunci. Allah ka raba kowa daga zalunci da ha'inci da munafunci. Matsalolin da suke tashi a cikin duniya na zalunci da kashe-kashe, Allah ka kawar da su. Wanda ka san masu rabo ne, ka gaggauta juyo da hankalinsu su bar zaluncin. Wanda kuma Allah ka san ba masu bari ba ne, Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi ahzimhum wansurna alaihim. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Muna kuma kira ga duk waɗanda Allah ya ba su jagoranci a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya, a riƙe adalci, a tausayawa na baya, a yi ɗa'a ga Allah da manzan Allah da jagorori na al'ummar Musulunci cikin tsarin imani, tsarin addinin Musulunci. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Mu so junanmu, mu nesanci ha'intar juna da sunan bambancin gurin zama ko bambancin gurin nahiya ko bambancin yare ko bambancin addini. Allah ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa kuke ganin wannan addini na Allah da cikin sa ba kuskure, addinin Islam. Kullum sai na ce Muslim, Muslim. Mu yarda da wannan addinin Musulunci, tunda a cikin addu'o'i da annaba manzanni suka yi, Annabi Ibrahimu alaihi salam da sauran annabawa, zaka ga ƙarshen addu'a na cewa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Allah, ranar tashi alkiyama ka ɗaga darajojin mu, ka sa a ba mu shaidar shiga aljanna a hannayen mu na dama. Allah ka shigar da mu aljannan Firdaus da rahamar ka, mu da iyayenmu da malaman mu da 'ya'yanmu da matan mu da haulan mu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wannan ƙungiya da ka nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, bayan samun babban darasi tun daga mahaifiya da mahaifi da malamansa na sunna daban-daban, irin su a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, babban malaminsa na sunna. Wayannan maluma da suka yi wannan aiki, Allah ka ji kansu, ka rahamshe su, da su da masu wannan irin aiki kusa ko nesa.
Allah Ta'ala ka karɓa mana gaba ɗaya, ka sa mu hira alherin a gidan aljanna da rahamar Ubangijinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna kuma kira ga dukkan wanda Allah ya ba shugabanci, ku riƙe adalci. Muna godiya ga duk wanda ya kwatanta adalcin nan a masu shari'a da 'yan siyasa da matasa. Allah ka ba mu ƙarin ƙarfin gwiwa aikin neman halal. Allah ka nesanta mu daga cin haram. Duk wanda shaidan ya kaɗa ƙeyarsa ya mai da shi ya yi sata ko ya yi kidnapping ko ya bu matan banza ko luwaɗi, Allah ka dawo da su kan hanya. Wannan abubuwa da muke ta yin wa'azi, Ubangiji ka ƙara bunƙasa mana. Musabaka Alƙur'ani, a jajirce a ta addu'a ana karanta Alƙur'ani. Allah ka ƙara wa musulunci ƙarfi da ɗaukaka. Waɗanda ba musulmin ba, Allah ka buɗa musu hanyoyi zuwa ga musulunci. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan shine jawabin da nake yi ga baki ɗaya. Mu zauna da junan mu lafiya, kai mana arziki mai yalwa da amfani duniya da lahira. Allah Ubangiji, kar ka maimaita mana kulla aljihu. Ubangiji, ka buɗa mana yadda za mu zauna lafiya da jama'ar mu. Mu maka biyayya ya Allah, mu bauta maka da addininka na musulunci, mu yi da'a ga Allah da manzan Allah da shugabanni daga cikinmu. Allah sakawa mai alfarma sarkin musulmi da majalisarsa. Allah sakawa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da sauran dukkan mutanen da suke riƙe da makamai na addini. Wannan gwamnati ta Muslim Muslim, Allah ka kewaye ta da mutanen Allah masu gaskiya, masu riƙon amana, su riƙe dukkan 'yan Najeriya da gaskiya da riƙon amana, ba cuta ba cutarwa. Allah ka ƙarfafe mu da cika alkawari da son juna. Allah, marasa lafiya cikin mu, Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. Wanda muke da lafiya kuma, Allah ka ƙare mu da ita mai aikin da kake so ka yarda da shi. Allah ka sakawa mataimaka na a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo na ɗaya, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir mataimaki na na biyu, shugabanmu na gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, jagoran zarata 'yan agaji masu amana Malam Isa Wazir Muhammadu Gombe da iyayen ƙungiya. Allah ka taimaki dukkan wanda ya tsaya akan gaskiya. Iyaye mazaje masu jagorancin gidaje, Allah ka taimake mu da kyan hali da riƙon amana da cika alkawari da tarbiyyar 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata. Yara masu ƙiriniya, Allah ka keɓo mana su. Allah ka ƙara mana dace. Allah ka hana mu ɓacewa. Allah ka hana malaman mu ɓacewa. Allah ka hana 'ya'yanmu ɓacewa. Allah ka hana matan mu ɓacewa. Allah ka ɗora mu akan gaskiya, ka taimake mu da gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da son juna domin ka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Alhamdulillahi, jawabin bankwana kenan daga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya gabatar daga nan wato babban wato birnin jihar Plateau, Jos, a nan Najeriya. Yanzu za mu saurari jawabin
Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa.
A wannan wato headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wanda kuma yanzu za mu saurari wato addu'a rufewa daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau, ɗaya daga cikin alarammomi na ƙasa.
Akwai jawabin masu Hassan Jingir, wanda da shi da shugaban mataimakina na ɗaya da shi yanzu na ce su daɗa lura da wannan harka ta wannan ƙasa. Ni ma ina daga can muna ta yi, suna taimaka mana daga nan kamar yadda aka sani. Wuzara usidikin mu ma muna yi daga can kamar yadda kai alkawarin za a dinga aikowa. To Malam Sa'idu, ga ka tare da ni, Sheikh Yusuf Sambo shi kuma muna taunawa ko yaushe za a ga shi, ba a gan shi ba do yana Kaduna, ya riƙe mana wani aikin kuma a can. Allah ya kara ma albarka. Ga kuma Malam Sa'idu tare, shi kuma ya wani jawabi na karɓan wannan abubuwan da na bar musu na riƙon jama'a yadda suka saba cikin amana da gaskiya da riƙon amana da tausayawa juna. Na roƙon Allah yadda muka bar ku lafiya, Allah ya kai mu lafiya, ya sa mu yi lafiya, mu dawo lafiya, mu same ku lafiya. Sai jawabinka.
Za a saurari jawabin sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji kuma mataimakin malam na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم.
وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Malam, muna roƙon maka Allah da kai da abokanan tafiyarka, Allah shi kai ku lafiya cikin nasara.
Amin.
Ya ƙara muku imani.
Amin.
Ya ƙara kare muku lafiyarku.
Amin.
Ya kuma ƙaro muku lafiya.
Amin.
Ciki akwai ma'aji na ƙasa, Allah ya ƙarfafe shi.
Amin.
Allah ya warkar da shi.
Amin.
Alarama Hafiz Bala Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya. To malam, wannan tafiya alkhairi ce in Allah da kuma alkhairin za a gani a duniya da gobe lahira in Allah ya yarda. Kamar da Malam Fadilati Shage ambata, aikin hajji a rayuwa sau ɗaya farilla ce, kuma bayan shekaru 5 a sake yi sunna ce, kuma kowace shekara a je a yi hajji mustahabbi ce. Saboda haka kai bawan Allah, kai fatar Allah ya wadata ka, ya baka iko duk shekara kai hajji. To haka umra, kamar da malam ya ambata, sau ɗaya sunna ce, amma yin ta ko da yaushe mustahabi ne. To kai bawan Allah, ka roƙi Allah ya baka ikon yin umra ko da yaushe, ita ba sai wata kaza ba, ba sai kwanaki kaza ba. Saboda haka ƙofa buɗe take. Wannan bayani jama'a mu fahimta da kyau. Umra, in Allah baka iko, ko duk juma'a ka je ka yi umra, wannan ƙofa buɗe take. Ba a cewa umra ta yi yawa, ba a cewa umra sau kaza ake yin ta, a iya rai da mutuwa. To malam, Allah ya karɓa muku. Amma malam, zan faɗi wata magana. Kamar yadda in uba zai yi tafiya ya bar 'ya'yansa, to ko su yi kuka a bayyane ko su yi a zuci. To haka muke yanzu. Ni dai ina gab da zub da hawayan, amma zan daure, amma zuciyata tana cike da bege malam, ina cike da begenka, ina cike da begenka malam. To malam, ina fatar Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana imani. Ashe Yusuf Sambo, kamar yadda ka sani, kowa ma ya sani, malami ne na Allah mai albarka, mai yi dan Allah, ko mai fasaha, mai zalaƙa, mai basira, don Allah ya bashi, kuma mai sanya ga jama'ar musulmi mun dunkule, kamar yadda malam burinka kenan. Gashi nan Allah yana ta cika maka wannan buri, maza da mata na ta fahimtar ka, ko fahimtar karuwa take yi, kuma sanka a zuciyoyin bayan Allah na karuwa, ganin darajar ka ga bayan Allah tana karuwa darajar. To malam, ka gode wa Allah. Waɗannan abubuwa ne kamar yadda dukanmu mun san ba kayan sayarwa ba ne. Allah ne yake zaɓa ya baiwa wanda ya so ya bashi. To Allah ya zaɓe ka ya baka malam, mu mun san haka, mun yarda da haka. In Allah ya yarda a ayyukan mu malam, ba za ka ji aikin da muka yi wanda yake na munafurci ko na ha'inci ko na yaudara ba, har abada malam. In Allah ya yarda a wa'azuzzukan mu malam, ba za ka ji wani wa'azi wanda za mu yi shi don fashe haushi ko mu yi shi don wani abu ba. To malam, in Allah ya so ya yarda da aikinmu da wa'azinmu, shi ma wa'azin aiki ne, to ba za ka ji ba in Allah da ba za ka ga abin da za ka ce kashi ba. In Allah ya yarda sai dai ka ce alhamdulillah. In Allah da sai dai ka ce alhamdulillah. In Allah da sai dai ka ce alhamdulillah. Wannan magana ina yin ta ne a maimakon Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, in yana nan zai yi fiye da haka. Saboda haka abin da nake faɗi ba ni kaɗai ba ne ba, da ni da shi da duk waɗanda muke majalisa, irin su sakatare Malwa, wannan bawan Allah mai albarka, Allah ya taimaka masa, irin su Abdullahi Baba, duk ga sunan malam, da shauran shugabannin malamai, da su mutanen Asabar da Lahadi, mutanen Asabar da Lahadi, da mutanen Haya Islami, da mutanen NCE, da mutanen jami'a, duk in Allah so ya da malam, al'amura sai dai su ci gaba. To ina fatar Allah ya sa ku bar gida lafiya, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba ku aikin lafiya, Allah ya kore maku.
Allah ba ku iko ku yi taimama addu'o'i. Mu ma da za ku bar mu nan gida, Allah ya kare mu da lafiya. Allah ya ba mu ikon yi maku addu'o'i, da addu'o'in da za ku yi mamu, da mu ma addu'o'in da za mu yi maku, Allah da barka ta'ala ya karɓa mu duka. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malumanmu, babban malamin wanda ya kafa wannan ƙungiya koma ga Allah, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, da sauran malamai da alarmomi da 'yan agaji da ma'aikata da manoma da makiyaya waɗanda duk suka taimaka wajen ɗaga wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma ga Allah. Allah ya yafe musu kurakuransu, ya ninninka musu ladinsu, ya musu kai da aljanna firdausi. Allah ya kala albarka ga zuriyar su. Jagoran mu shi halifa malam na farko wanda yake kan hanyar tafiya aikin alkhairi umra, su kuma majalisa mata kasa a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Allah ya kara masa imani, Allah ya kara masa kariya, duk inda ya sa gaba Allah ya daga darajarsa, yadda suka bar za su bar gida lafiya, Allah ya kai su lafiya cikin aminci. Duk ibada da za su yi, Allah ya sa su yi karɓaɓɓiya wajen mahalicinmu, mahalicin kowa, mahalicin komai. Kuma lokacin dawowa, Allah ya dawo mana da su cikin aminci. Duk abin da yake na alheri, Allah ya ɗora su a kai. Duk abin da yake na kuskure, Allah ya kare su kada su bi wannan layi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kai mu lafiya da mu.
Sauke ku lafiya. Allah ya tsare. To, Allah ya tsare. A ci shiru.